Tunda an ga wata a yau. So yau mun yi alkawari darasin zai kama ne akan bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shi wannan wata da ya kama da kuma mas'ala keɓantacciya ta layya a waje ɗaya. Tabbatar ganin wata a yau ɗin nan yake bayyana cewa gobe za mu shiga 1 ga watan Zulhijja. Idan ya kama haka, zai kama Asabar mai zuwa, zai kama za a ce mata ita ce sallah babba, a ita ce Arfa. Lahadi kuma ita ce sallah babba, amma ba wannan ta jibi da gata ba, a waccan ta sama mai zuwa. Shigowar wannan kwanuka, kamar yadda muka ji na farkon watan Zulhijja, hadisai da dama sun bayanin falalarsu. Misali, hadisin da ma'aiki alaihi salam yake cewa: "Ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr." Ba wasu kwanuka da Allah ya fi son a yi aikin alkhairi a duka kwanukan shekara misalin wannan 10. Har a farkon Suratul Fajr Allah ya yi rantsuwa da fajir da layalin ashir, wanda Ibn Abbas, kamar yadda Ibn Kathir ya hakaito a tafsirinsa, cewa wannan layalin ashir ana nufin kwanuka 10 na farkon Zulhijja. Haka kuma mun ji ana bayanin cewar wannan kwanuka falalarsu ta kai ga kankarar zunubai. Don haka duk aikin alkhairi da ake son mutum ya yawaita, to daga gobe an shiga lokacin sadaka, tilawar ƙur'ani, zikiri, istighfari, hailala, hamdala, tare da salati ga ma'aiki alaihi salam. Hakanan abin da ya shafi sadar da zumunci, taimakon mabukata, ciyar da iyali, da ƙoƙarin sauke nauyi wanda Allah ya ɗora a kanka, duka waɗannan mu sani cewa falalarsu a goman farkon Zulhijja ta fi falalarsu a kowace lokaci da ba shi ba. Hasali ma, mafi soyuwan ayyuka a kullum shine sallah, babu kamar ta kasance a cikin irin wannan lokuta masu alfarma. Akan haka za mu ga cewa ba a ƙayyade aikin da za ka yawaita ba a wannan lokuta in ya shigo, amma a falala za ka iya fara azumi tun daga gobe har ya zuwa ranar Arfa. Sai dai dukkan azumomin da kai babu wanda ya kai falalan na ranar Arfa. Amma ranar Arfa ana azuminta shi ne ga wanda ba a Arfa yake a tsaye ba. In alhaji yana a Arfa, shi ba zai azumin ranar Arfa ba, domin ma'aiki alaihi salam ya tsaya a kan taguwarsa, sahabbai suka yi tas kai komo wai ko yana azumi ne ko baya yi. Don ya warware masu sai ya sa aka kawo kofin madara ya sha, ana hange daga nesa, kowa ya gani ya tabbatar da ba azumi yake ba. Kan haka maluma suka ce an ƙarfafa matuƙa akan yin azumin ranar Arfa, amma ba ga wanda yake tsaye a Arfa ba, banda alhaji. Da ya ce babu lokuta da Allah yake son a kyautata, a yawaita aikin alkhairi kamar su, sahabbai sun tambayi manzo alaihi salam cewa kowane aiki mutum ya a kowane yaushe ba zai iya samun abin da wanda ya aiki a goman farkon Ramadana ba? Ma'aiki ya ce ƙwarai. Suka ce ko jihadi mutum ya tafi fi sabilillah? Ya ce ko jihadi, sai dai mutumin da zai fita da dukiya da rai, babu wanda ya dawo gida. To wannan su ne shine kadai za a kwatanta da makamancin wanda ya aikin alkhairi a cikin kwanuka 10 na farkon Zulhijja. To amma daga cikin ayyukan da muka ji ana ambata falalarsu a cikin wannan kwanuka 10, baya ga azumin ranar Arfa da sauran alkhairai, sadaka, akwai aikin haji, wanda shi ma farkon faruwar shi zai fara ne daga ranar 8 ga watan Zulhijja, shine ranar Tarwiya, zuwa 9 Arfa.
Zuwa 10 jifar shaidan da ɗawafu al'ifada, sai 11, 12 zaman Mina, ranar 13 an gama haji. Su kun ga su ma duka a cikin wannan goma mai falala suke. Haka yana daga cikin ayyukan alkhairi a wannan goma mai falala idi da zai zo na babbar sallah, wanda cike yake da alkhairai masu tarin yawa. Cikin kuma idin sai ya zamanto ya keɓantu da abin da ake ce malayya, har ma ana ce mai idul udhiya ko idul adha, ma'ana idi na layya. Har ake kiran shi idin babbar sallah a Hausance, amma ana nufin idi lokacin da ake layya. Ita layya ɗaya ce daga cikin shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya ce idan kuka bi manzon Allah sau da ƙafa a shiriyoyinsa, kuma kun shiryu. Da Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, malamai suka ce ya Allah ya yi umarni ne da a yi sallar idi, in kuma an gama wanhar a yanka hadaya, a yanka layya. Hakanan Allah ya faɗa a suratul An'ami, kul inna salati wa nusuki, ka ce da sallata da yanka ya ƙare lillahi rabbil alamin, dan Allah nake. Nan ma ya ambata sallar idi da yankan layya. Sannan ya tabbata a cikin hadisai daban-daban waɗanda suke nuna manzo alaihi salam ya yi layya. Anas ɗan Malik ya ruwaito cewa manzon Allah ya yi layya da raguna guda biyu masu maiƙo, masu ƙaho. Ya yanka su da hannunsa, ya ce bismillahi Allahu akbar. Sannan ya ambata sauran hadisin kamar yadda yake a cikin littattafan sunan. Sannan ita har yanzu hadaya ko layya tana daga cikin sunnoni waɗanda malaman fiƙihu suka ce sunna ce, amma an samu waɗanda ma suka tafi akan ganin wajibi ne. Shi yasa ita sunna ce mu'akkada a mazhaban Malikiya. Amma da kana da kuɗin layya, to ka yi layya ya fi kai sadaka da kuɗin don nuna falalatta. Sannan aka ce wasu ahlul ilmi sun tafi akan ma wajibi ne yin layya. Me yasa? Suka ce ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ambata lallai ku yi layya in kuna da dama, kamar yadda za mu ji hadithin yana zuwa. To sannan sai cewa daga gobe ana 1 ga watan Zulhijja, alaihi salam yake cewa idza dakhala shahru Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhi fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'a. Idan farkon watan Dhulhijja ya shigo, ɗayanku yana da niyyar yin layya, to ba zai rage gashin jikinsa ba, ba zai cire farautan jikinsa ba har ya zuwa lokacin da shi watan zai kai 10 ga wata, ma'ana har zuwa ranar layya, ranar idi. Sai dai sai aka ambata cewa wanda kuwa farkon 10 kamar har yau bai yanke shawara ba zai yi layya ko ba zai ba, har gobe bai yanke shawara ba zai yi layya ko ba zai ba, to ko da kwana 5 cikin wannan 10 sun tafi, duk yana iya askin shi, yana iya yanke farautansa har radda zai yi niyya zai yi layya. To da zaran ya yanke cewa wannan shekarar zan yi layya, to shikenan zai kame daga barin rage gashin jikinsa ko kuma abin da ya shafi farauta har sai ya yanka layyarsa. To tambaya ta zo akan cewa da wani zai yi kuskure ya rage fata, ya cire farauta ko kuma ya yi aski, shin layyar shi tana da illa? Malamai suka ce a'a, amma dai tunda annabi ya hana, kuma an san Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, ka shaidin masu saba ma umarnin annabi, an tusibahum fitina, fitina na iya sauka a kansu komin ƙarancin sauƙin umarnin. To don haka abin da ya yi nan Bai wuce istighfari da neman gafara Allah ba da kuma yin ƙoƙarin nadama abin da ya yi. Amma layyar salahiyar talau babu abin da ya shafe ta. Wannan haka maluma suka ambata game da abin da ya shafi wanda ya taɓa wani abu na jikinsa, gashi ko kuma farauta, da sunan me ya yi niyyar zai yi layya. Sannan sai sharuɗan ita layyaka ta zamanto ingantacciya. Shari'a ta sharɗanta ba za ka yi layya da dabbar da ba taka ba. Don haka sharaɗi na farko na yiwuwar ingantuwar layya Allah ya karɓa shine ya zamanto kai ka mallaki dabbar da za ka yanka, mallaka ko ta saye ko a baka ko ka kiwata, mulkin da babu sa hannun wani ko kwabo. Ta za ka ce wannan tunkiyar matata ce, amma bari in mata mazurai in amshi in yanka, layya ba ta yi ba. Sai dai inda daɗin rai ta ce ta baka, to ka iya yi. Haka lamarin yake da zai zamanto kun haɗa gwiwa ne ku saya, middin ba saniya ba ce a kan mutum bakwai ko raƙumi a kan mutum bakwai, rago in ka haɗa kuɗi da wani ba ta yi ba, sai ya zan milki khalis naka, kai ne ka mallaki abin. Kuma da sato ragon za ka yi ko ka yi layya, Allah ba zai amsa ba. Haka wanda ya saya da dukiya haram, shi ma yana daga cikin ƙa'ida, Allah ta'ala mai tsarki ne, baya amsa ƙamiyamiya. Duka wannan sunan su me sharaɗi na farko na ingantuwar layya. Ba ana yi ba ne don alfahari, ni ma na yanka ragon da ya kai girman sa ko wanda duk garin babu kamarsa. Ba haka lamarin yake ba. Neman yarda Allah ake yi, walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda ke birge Allah tsoron Allah da ke cikin zuciyarku da yasa kuka yi. To mun ji sharaɗin farko, mallakar dukiyar da kake ka sai dabbai ko kuma mallakar dabbai ta hanyoyin da na ambata. Sharaɗi na biyu, ya kasance ita layyan nan ka tanaje ta ne daga cikin nau'ukan dabbobin da shari'a ta yadda a layya da su. Ba ka samun talo-talo ka ce za ka yi layya, ko ka samu kaza ka ce za ka yi layya, ko kare. Don me? Domin ba ta shafe shi ba. Dabbobin ni'ima guda huɗu su ake layya da su. Su ne raƙumi, saniya, tumkiya, awaki. Su ne samaniyata azwaj, jinsi takwas, minal ibil ithnaini wa minal baƙar ithnain. Cikin jinsi biyu na a raƙumi, namiji da mace, duk ana iya layya. Cikin jinsin shanu guda biyu, namiji da mace, duk ana iya yin layya. Cikin jinsin tumaki guda biyu, namiji da mace, duk ana iya yin layya. Haka cikin jinsin awaki guda biyu, namiji da mace, duk ana iya yin layya. Don haka ba za a yi layya da wata dabba da ba waɗannan ba. Wannan sharaɗi ne. In ka yi layya da dabbar da ba cikin wannan jinsi ba, to baka da layya, abin da kai dai daban, ka ci nama. Kafin mu ta sharaɗi na uku, a sharaɗin nan na biyu an fifita raƙumi sannan saniya idan ka ba da su gaba ɗaya a matsayin layya don girmansu fiye da rago. Idan ka wuce raƙumi ka wuce saniya, falala a falala na uku su ne jinsin tumkiya wadda ta ƙunshi rago. To amma shi rago ya fi raƙumin da mutum bakwai suka saya, don shi rago kai ɗaya za ka saya, mallakin kanka ne, kai za ka yanka. Saboda haka in za ka yi layya da raƙumi kai kaɗai, to ya fi duka falala. Mai biye masa saniya, mai biye masa rago, Amma yayin da za a ce raƙumi mutum bakwai za su haɗu su yi layya da shi, to gara rago mutum ɗaya. Ana yin haɗin gwiwa a sayi raƙumi mutum bakwai, ana haɗin gwiwa a sayi saniya mutum bakwai. Amma baya ga biyun nan ba a haɗin gwiwa a sayi rago ko tumkiya ko ɗan akuya ko akuya. Su wannan na mutum ɗaya ne kuma shi zai mallaka. Kamar yadda babu bambanci tsakanin rago da tumkiya ko ɗan akuya da akuya ta ɓangaren ya halarta. Ba bambanci a halarci, ma'ana wane ba zai ce ba da rago kaɗai ya halatta a layya, bai halatta ba a yi da tunkiya. Sai dai diba ga ma'aiki alaihi salam ya yi da rago, sai a ce rago yana da wata falala akan tunkiya. Shi yasa za ka ga fuqaha'u suna cewa namijin raƙumi ya fi ta macen raƙumi, ta macen raƙumi ta fi ta namijin saniya, namijin saniya ya fi ta macen saniya, ta macen saniya ta fi namijin rago, namijin rago ya fi ta macen tunkiya, ta macen tunkiya ta fi namijin ɗan akuya, namijin ɗan akuya ya fi akuya, akuya ita ce last. Wannan shi za ka ga a lissafin fuqaha'u. To amma wajen cewa ka cire wannan falalai ko fifikon ka ce shin ni abin da na mallaka akuya ce, na iya layya, a fassara halatta ya halatta kuma ta yi. An gane da kyau? Na'am. To sannan sai yake cewa akwai nau'uka hatta su kansu tumakin ko awakin ko shanun wanda suka fi kowanne. Za ka iya ganin akwai balamu da za ka ga rago kamar sa, ko agarik yanzu da ake yi masu wani hikima ka gan shi ya yi gabjeje kamar sa. To duk sadda ya fi kyawu, ya fi armashi, ya fi maiƙo, ya fi tsada, to duk sadda kuma lada ta fi yawa, amma banda alfahari. Banda alfahari. Akwai wanda yana sayan wanda ya fi na kowa domin ya fariya. Ba a fariya wannan. Wanda ya sai ɗan kashamo kila ya fi samun lada in ikhlasin shi ya fi naka. Ta haka duk sadda musulmi ya duk sadda mai layya ya nemi wacce ta fi kowace, duk sadda ladar shi ta fi yawa. Wannan duka a sharuɗi na biyu ne na dabbar da za a yi layyar da ita. Ka ku manta da sharaɗin farko ta kasance mallakar ka kuma mallakar ta halas. Sharaɗi na biyu cikin dabbobin da ake yin layyar da su. Sharaɗi na uku shine ta kai shekarun da za a yi ko kuma ta kai lokacin da za a yi layyar da ita. Ba ka yanka tayi a matsayin cewa layya. Misali, an sanya cewa dole ne tumaki su kai wata 6, awaki su kai shekara guda, shanu su kai shekara 3, raƙumi ya kai shekara 5. Wannan kafin a layya da kowanne daga cikinsu. Idan suka gaza daga wannan ba za su yi layya ba komin ɓargo da naman jikinsu. Hasali ma shari'a ta kalli wannan koda a zamanance za a yi wata allura ɗan wata 2 rago ya isa layya a girman jiki. Shari'a za ta ce bai kai ƙwarin da za a ce haka ba, domin dai kuna ganin kajin agarik da za a ce an makaza wani nau'i na kiwon da in ma ta wuce wannan lokaci ta yi expire. To da za a ce zamani ya kawo wannan, shari'a ta ƙayyade sai ya kai wannan watanni. Saboda haka tumaki su ne masu wata 6 abin da ya yi sama, ba ana nufin iya wata 6n ba, kada ya gaza wata 6, amma a sama ko ya kai shekara da ƙari Babu laifi. Amma dabbobin awaki to su aka ce sai sun cika shekara cir sun shiga ta gaba. Daidai sadda saniya sai tana a shekara ta uku, ma'ana ta cika shekara 2 cir. Amma raƙumi shi sai ya kai shekara 5 ya shiga mata shida sannan ya isa layya. Wannan dole ne, sharaɗi ne. Idan shekarun ba su yi ba, dabbar ba ta yi ba. Sai sharaɗi na nawa? Na huɗu shine ita dabbar da za a yanka ta zamanto babu aibi da zai hana a yanka ta a jiki. Misali, tsamurarriya da ta ci zawo haƙƙashi na bayyana, wannan ba ta layya. Shi yasa hadisi ya fidda aibubuka har guda biyar, aka ce dabbar da ta ɗan ƙunso waɗannan aibi ba za ta yi layya ba. Hadisin ya zo daga Barra bin Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa guda huɗu daga dabbobi ba sa halatta a yi layya da su. Sai ya ce al'aura, makauniya, albayyin auruha, wadda makantar ta fili. Sannan almarida bayyin maraduha, mara lafiya da ba ta iya komai, ga rashin lafiya ya fito fili. Ko da ka ce misali ka sayo sabon rago sai ka zuba mashi abincin da ba shi ya saba ba, kawai ranar sallah sai ya waye gari ba lafiya, to ba zai layya ba. Wani sai ya ebo alabukun ya zabga mashi yadda zai zabura, ce to ka gani yana ta rawa, yana da nishadi. In bai lafiya bai lafiya. To da haka duk mara lafiya ba a layya da shi. Wal arja, haka gurguwar dabba wadda ya fito fili gurguwa ce ba ta layya. Haka nan wacce take karyayya, ita ma wadda karayyarta ta fito ba ta layya. Haka nan tsamurarra, ita ma wadda tsamurewa ta bayyana ƙarara ba wani abin kirki, to ba a ba Allah ita. Haka wani hadisi ya zo shi ma inda ma'aiki ya hana yin layya da wacce ta zamanto ƙashi ko kunne ya fita. Amma duk wadda kunnen ya tsage misali ya rabu biyu, ita wannan malamai sun ce ba laifi, a iya layya da ita matuƙar tsagewa ya yi kawai. Haka nan ƙahon. Kenan da wannan za mu gane ba a yin layya da dabbar da ba ta da lafiya, rashin lafiya wanda yake yiwuwa a ce bai warke ba. Hakanan ba a yi sai da mai ƙiba, domin Allah ya ce zalika wa mai yu'azzim sha'air Allah, wanda ya girmama sha'ira shine dokar Allah, fa innaha min taqwal qulub, alama ce yana tsoron Allah a ran shi. To kuma shi layya yana daga cikin sha'airillah, alamar addinin Allah. Imam Mujahid yana cewa kyautata dabbar da za ka yanka lokacin da za ka yi yankan layya yana daga cikin ta'azimi sha'airillah. Haka Yahya bin Sa'id shi ma yana cewa a zamaninmu mun kasance muna kiwonta dabbar da za mu yi layya, mu ba ta abinci ta yi ƙiba. Haka kuma muka samu musulmi suna yi, kuma haka muka gani, haka muka bari. Saboda haka wannan duk yana daga cikin ta'azimi sha'airillah. Kamar yadda ba wajibi ba ne ko sharaɗi a wanke dabba, amma kyautatawar tana daga ciki in an wanke. Amma ko da ba a wanke ba, Allah na karɓa a yadda take. Kenan wannan yake nuna ya kamata mutum ya gabatar ma da dabbar shi abin sha mai kyau da abinci mai kyau kafin ranar Idi, musamman in ya turke ta dallayya, to ya bata abin da bai ba dabbobi saura nashi na daga nau'in abinci, domin duk yana cikin ta'azimi sha'airillah.
Kuma ya kaffa kaffa da duk abin da zai zo ya cutar da wannan dabba, domin yanzu dabba ta Allah ce. Kamar ya ware ta, ya riga ya ba Allah, saboda haka yanzu dole ne ya kiyaye kayan Allah. Kuma duk wannan abin da mutum ya yi, ranar ƙiyama, kamar yadda aka ambata, zai gansu a rubuce a takardunsa na aiki. Wannan duk ana cikin sharaɗi na huɗu da ya yi bayanin katta zan mai aibi. Sharaɗi na nawa? Na biyar muke tafe, shine ya zamanto an yanka ta a lokacin da shari'a ta ce a yanka. Da za ka yi layya yau, ai gobe 1 ga wata, sai ka ce alhamdulillah, tunda dai an ga wata, ni kam zan yanka nau dabba. To idan kai wannan yankan naka bai ba, domin kamar ka yi sallah ne kafin lokacinta. Saboda haka sharaɗin ingantuwar layya ne a yanka ta akan lokacin da shari'a ta ce. Yaushe ne? Shine bayan an sauko daga sallar idi, liman ya yanka tashi, ba wai kirdado na lokacin awoyi ba. Misali, za ka ji an ce a garin Abuja masallatan idi sun raba, za su fita idi, nan za su fita ƙarfe 9, nan sun ce 8:30, nan ƙarfe 8 ma za su yi nasu. To kai sai ka ce, to tunda haka ne yanzu 8 ta yi, ina gida, bari in yanka tau, alabashi sai in tafi filin idi na 9, kaga zan bar mahauci ya gyara, kafin in dawo ya zama ready. To an ƙi wayan. Shari'a ba ta yadda da haka ba. Dole sai ka je idi ka ga liman ya yanka nashi a inda kake, sai dai in garinku ba idi kuma ya yi nisan da ba damar ku je, to sai ka jira garin da ya fi kusa da naku, idan an ce limamin su ya yanka shi kenan. In an ce liman, ka daina ganin shi a matsayin kamar cewa wannan me zan saurare shi bayan ba mu kamaciji, ba mu shiri da shi. Ba shi ake ma magana ba, shari'a ta tsara haka. Kuma in liman bai da rago ya sauka sallah, zai ce ya jama'a, ku je ku yanka, ni ban da rago. Ba sai ya faɗa ba, amma zai ce kowa ya je ya yanka nashi, kamar ya ba da umarni, ya ba da cewa a je a yanka. Ko bai faɗa haka ba, matuƙar dai an sallame sallar idi kun dawo gida, za ku yanka naku. Wannan zai tafi har ya zuwa ƙarewar ranar sallah. A iya yankawa lokacin sakkowa idi, a iya tafiya gab da sallah azhur, a iya yankawa bayan azhur, a iya yanka gab da la'asar, a iya yanka bayan la'asar, duk a yaushe? A ranar idi. Hakanan wan shekare, ita ba a jira sai lokacin da liman ya sauko idi, tun da ran nan ba idi, ita ma ranar yanka ce, shine thani ayyamu tashrik. Da dama maluma sun ce zai shiga na uku kamar yadda alhazai suke zaman Mina, amma bai wuce ranar nan. Wanda ya yanka kafin fita idi ya dai ci nama, amma ba layyaye ba. Haka wanda ya wuce wannan kwanuka shi ma ba layyaye ba. Ba a so ka yi ƙud da ƙud. In za ka yi layya, ya zanto akwai yiwuwar a ce kana da abin da za ka wadata iyali da shi na abinci. Abin da ya ragu daga wannan wajibi shi ake layya, don ita ba wajibi ba ce, bare ka ɗau na wajibi. Misali, ba za ka ce ba lokaci ya yi na layya, na saba yi ko kuma ban da su, bari in kwashi abincin da zan ciyar da iyali na wanda na aje in saida don in yi layya. A shi abincin iyali wajibi ne, amma layya ba wajibi ba ce. Shin idan ina da rago ɗaya kacal, ina da iyali mutum 10 tsakanin matan aure da kuma 'ya'ya da ƙanne da dangi, to ragon nan zai ishe mu duka tunda an ce ba a haɗa kuɗi mutum biyu a saya? Zahiri a wajen musharaka na lada babu laifi. Ma'ana babu laifi ka zanto wannan rago guda ɗaya ka yanka shi da niyyar mamadin kai kanka da mamadin dukkan members na family na ka kai kaga dama ma ka ce da sauran musulmin da ba su samu yin layya ba, duka wannan ya wakilci nasu duka. Allah zai shigar da su kamar yadda ka shigar da su. Abinda ba a yadda ba ka ce ku ku kawo, Kun ga bamu da yadda za mu yi layya yanzu, kai kawo 1,500, kai ma kawo. Kun ga in muka haɗa 1,500 mu 20, aƙalla za mu samu kusan 30,000. Da wannan za mu iya mallakar rago mai kyau. Kun ga sai mu layya da shi, Allah ya karɓa mana. A'a, ba a yadda ba. Sai dai su sauran ka iya sa su a niyya, amma kai kaɗai ne za ka saya in kana so ya zama layya. Akan haka mutum da mutanen gidansa zai iya yanka ko akuya ce, domin hadisi ya zo daga Abu Ayyub al-Ansari yake cewa yaya da aka tambaye shi yaya annabi yake layya, sai ya ce ya kasance a zamanin ma'aiki alaihi salam mutum yana layya da dabba a mamadin shi kan shi da kuma mamadin iyalin gidansa. Bayan sun yanka za su ci kuma za su ciyas ga waɗanda suke gefensu. A haka muka rayu, a haka muka gani, a haka muka tashi, haka muka tafi, haka muka bari. Kuma ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi sadda ya tashi nashi layyar ya yanka, ya ce mamadin shi kansa da iyalin gidansa. Amma ba a taɓa jin labarin wannan, ba na ce mana haramun ba ne, ba a taɓa jin labarin Annabin rahma ya ce mata na takwas ba ne, rago takwas, kowace mata da nata. Kun san yanzu abin da muke ɗauka kamar sharaɗi ne ko doka ne, inda dai mata na sun fi ɗaya kuma akwai in kayi ba wanda ya ce maka me yasa, amma ma'aiki ba haka yi ba. Ya yanka ne a kan kanshi, ya yanka ne a mamadin iyalin shi gaba ɗayansu. In kuwa su ne za su yi shi kenan, sai ka saya ka ba kowace, kai ma ka saya ka ba kanka. Wannan kyautayi ne da kaso, amma kakka ce sharaɗi ne dole sai an haka. Ina fata muna ganewa. Amma abin da ya shafi sa ko raƙumi, shi wannan an ce yana isan ma mutum nawa? Mutum bakwai. Wannan mun yi shi tun farko. Ba laifi su haɗa su bakwai su saya su yanka, kuma ya isan masu su duka a mamadin kowa ya yi layya. Abinda ake nufi da cewa yanka guda ɗaya ya ishe ka, ya ishi iyalinka, a matsayin cewa ba lallai ba sai kowa ya yi, yinka ya wakilci nasu. Misali, in kai mahaifinka bai ba, yinka ya haɗa da nashi. Misali, in kai matarka bai ba, ba ta ba, yinka ya haɗa da nasa. Misali, in kai mamanka ba ta ba, yinka ya haɗa da nata. Haka 'ya'yanka da ke tare da kai waɗanda duka wajibi ne ka ciyar da su, kai ɗaya da ka yanka ya wakilci naku gaba ɗaya. Amma saboda yawaita nama ba laifi ba ne ka ware ko'ina a yanka. Wannan wadata ce da samuwa, amma ba a ce wannan shine lallai lallai ba. Wani za ka ga yana cewa to ai guda ɗaya ne, yanzu in na yi nan gidan, can gidan za su ce to ya kenan, mu ma matanka ne na aure, saboda haka tun daban da rago da ya kai guda uku to na fasa. Wannan ba dalili ba ne. Aka ce to zai yiwu ya zamanto family guda biyu a gida ɗaya, amma ba ƙarƙashin mutum ɗaya ba, guda ɗaya ya isan masu? Aka ce ta ɓangaren mallaka a'a, sai dai ya zamanto family guda. Amma idan ana nufin ta ɓangaren rabon lada, misali ka ce wannan a wakilcin waɗanda suke na sauran familin da ba su yi ba duka, Allah zai iya ba kowa lada. Sai dai ba za a ce ba su an sarayar da layya daga barin ɗayan family wanda su ba su yankan ba. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi lada za su iya musharaka. Yayin da kai niyyar za ka yi layya kuma har ka sai dabba, ka riga ka ware ta, ka ce wannan dabbar layyata ce. Ku riƙe wannan jimlai, wannan dabbar layyata ce, wannan kalamin kaɗai da ka faɗa.
To ya fidda dabban nan daga mallaka ka, yanzu ta Allah ce. Kuma ya sanya ka a layin waɗancan mutanen da aka ce kas su yanke farce, kas su yi aski, har sai sun yanka. Tunda kuwa ta zama ba mulkin ka ba, ka riga ka ce wannan dabban layya ta ce, to yanzu mulkin Allah ce. Bai halatta ba ka saida dan ka ce daga baya ina ganin kai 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 kaiwa bayan ka ba Allah. Haka ba a canza ta da wata, sai dai in ana da wacce ta fita ko kuma wacce take daidai da ita saboda wata maslaha. Amma ba kawai ka ce ba ragon nan da na yi niyyar yin layya, amma yanzu na fasa, wata 'yar kasganya akuya zan yanka. Me yasa ka ce ka yi niyya? Laifi ne, ka ba Allah kuma ka kwaci. Kamar yadda wannan dabba yanzu tana daga cikin kayan Allah, bai halatta a cutar da ita ba, kamar yadda wasu suke hauka, na gani ko ƙasar Nijar ce, har Larabawa ma na yi, amma jahilan cikinsu sai a fiddo ragunan da za a yi layya a sa su karo, su dinga gabza karo ana taɓi, so ake a ga ragon Alhaji ya bige na hajiya, a ce ye. Wasu kuma in sun tashi a nasu shirmen ma gasa ake sa har a aje kuɗi kamar caca. Wani ma bai saye sai ragon da ya fi kowane rago fitina. An haɗa su rastilin ya bige wancan, to shi nake so, amma bari a kawo wani. In wani ya bige shi, to wannan da ya bige shi ne nau. Daga ƙarshe wanda ya fi jarunta a fagen karo, to sai ka samu kuɗin shi sun fi tsada fiye da duk sauran ragunan garin. To wanda ya fice shi ne na His Excellency. Amma wannan a addinance ba shari'a ba ce, shi yasa bai halatta ba a cutar da dabbar da aka ware aka ce an baiwa Allah da sunan za a yi layya, ko kuma a bai yara suna ta mata abin da suka ga dama. Za ka ga wani gidan babu dabbobi, ran nan an kawo musu abin wasa, sai ka ga sun hana dabban nan sakat. To bai kamata ba, domin yanzu nan girmama kayan Allah yake, yana daga cikin wa may yu'azzim sha'air Allah, wanda ya karrama abin da za a yi aikin Allah da shi. Domin ka sanya wannan dabba yanzu a matsayin wata dabba da za ka nemi yarda Allah a gare ta, don haka tana da buƙatar karramawa, kyautatawa, ƙayatawa, ingantawa. Ka kiyaye ta matuƙar kiyayewa, ka kiwanta ta da abin mai tsada da za ta yi kyau kafin ranar. Duk yana cikin ta'azimi sha'airillah. Yana daga cikin abin da yake biyowa baya game da abin da ya shafi layya, cewa da za a ce ka sai ragon layya sai ya ɓace, ko aka sace, ko kuma ya mutu, ko ka sayo shi lafiyayye sai ya faɗi ya kare, ko wani aibi ya hau kansa wanda da babu. Kaga wani dabban ma bata saba da abincin da ka bata ba, kawai sai ta kama zawo. To in sakacinka ne ya jawo wannan abun, ka ƙi kiyayewa har ya zan haka ya faru, to yanzu fa ana so a ce maka dolan dole an ɗora maka wajibi sai ka biya abin da sakaci ya sa ya faru da wannan dabba. Kamar kayan Allah ne yanzu ka lalatas. Saboda haka in sakaci ya sanya ta mutu, misali ka kawo ta kai da ba kiwo ka saba ba, sai ka sa ta a ɗakin janareto, ba abinci ba ruwa ba komai, to ai ba kiwon ka sani ba, da safe ka iske ta ta mutu. To yanzu sakaci ne wannan, dan kai ma ka san ko kai ba za ka rayu a nan ba, saboda haka sai ka biya Allah. Haka nan da za ka ta kama rashin lafiya, to yanzu dole sai ka nemo mai lafiya mamadinta, matuƙar sakacinka ne ya sa mata wannan rashin lafiya.
In ba sakacinka ba ne, wanda yana faruwa, ka saya ta mutu, ba yadda ka iya, ba ka yi niyya ba, ba kuma haka ka so ba. To idan har ka samu damar ka canza, falillahi alhamdu, Allah ya karɓa, amma ba a ɗora maka lallai ba. Ka sau ta mutu, to Allah ya karɓi abin da kai niyya, niyyar ka tana nan, Allah zai baka lada. In ka sake wata, to ka yi kyautatawa ne, amma shari'a ba ta lazumta ma ba. Ana cinyewa ko kuwa ana sadaukarwa duka ne, ko kuwa ana kyauta? Kun san za ka ga wanda ya taso ƙasa Hausa ya san cewa ka yi layya na yi, sai in aiko ma da nama, ka aiko ma. Wannan ba ya sadaka ba ce, tunda ina da shi. Kila ta zama kyauta. A haka da dama maluma sun ambata cewa naman layya da ake gani ba shi ba ne ba wanda Allah ta'ala yake sha'awa. Tsoron Allah na biyayya da kiyaye ƙa'idojin layya da kuma ƙoƙarin neman yardarsa da bin dokokin shari'a akan abin, to shi ne wanda yake birge Allah. Akan haka da za ka ɗauki dukiyar layya ka tara faƙirai kai ta masu sadaka har kuɗin su ƙare, malamai suka ce ba za ka samu ladan layya ba, domin yin layyar ya fi sadaka da kuɗinta. Kuma shi ya sa ma'aiki alaihi salam ba sadaka da kuɗin ya yi ba, layyar ya yi. Da ya ƙyale ya koma ya yi sadaka, da wani ya ce to sadakar ta fi, kuma alhali a lokacin akwai masu buƙatar sadakar ba naman ba. Wani zai kalli, kun san akwai masu falsafa ƙwalwan molanka, ya ce to kaga in ka dibi situation na Abuja kuma ka kalli yadda jama'a suke, to wa ma ke buƙatar wani, sai kawai kai sadaka da kuma simple, direct to the point. Kana bashi shikenan aljihu zai zuba su, kaga ba wata matsala. To aka ce a'a, wannan sadakar da kai bata kai da za a ce layyar kai ba, layyar ake so. Kuma da shi yin sadakar ya fi da ma'aiki ya kwaɗaitar da al'ummarsu, duk abin da annabi ya zaɓa mana to shi ya fi har wurin Allah. Kuma za ka iya haɗa biyu, ka yi layyar kai sadaka, wannan ya fi, domin muna cikin 10 na Zulhijja waɗanda aka ce ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah mithlu hadha al-ashr. Ba a samu wasu kwanuka a rayuwarka kakaf da Allah ya fi son ka yawaita alkhairi kamar wannan 10 na farkon Zulhijja. Don haka yawaita alkhairi yana daga cikin yawaita sadaka, yana daga cikin yawaita abin da ya shafi taimako, yana daga cikin yawaita tilawa, yana daga cikin yawaita zikiri, yana daga cikin yawaita istighfari, yana daga cikin sadar da zumunci da dai sauran dukkan alkhairai. Sannan tambaya tana yawan zuwa akan cewa ina son in cinye ragona tas in more in san kuɗina na ci, amma wasu sai su ce wannan rowa ce. Haka ne? Zahiri ƙur'ani ya ce fakulu minha wa at'im, ku ci ku ciyar. Saboda haka dan ka cinye ragon layyaka shari'a ta halatta ma, amma baka da ladar ciyarwa illa a inda ka ciyar a nan. Amma da za ka ci ka ciyar to ka samu biyu. Ina yiwuwa bana nan za a ce ranar sallah ta zo, saboda haka nukan so wakiltawa a man, ya halatta yayi? Shari'a sai ta ce babu laifi ka wakilta wani ya yanka ma dabba ka ta layya, amma asalin ayyukan shari'a duka shine ka yi abunka da kanka.
Wani za ka ga ba wai baya nan ba yasa zai wakilta, kuma ba wai baya iyawa ba yasa zai wakilta, amma a ga honorable yana ɗora ma dabba wuka, wannan faɗuwa ƙasa ne. Saboda haka ji yake ya kai class ɗin da ya wuce yin wannan abubuwa. Shi yanzu His Excellency ne, shi yanzu His Royal Highness ne, shi yanzu ya zama shi honorable ne. To zahiri in wannan ne, shari'a ba ta yadda ba ka wakilta wani. Amma idan larura ta taso, ta tafiya, ta baka nan ko baka kusa ko baka wurin, hasali ma za ku ga ƙasashen Larabawa suna aiko da layyarsu Najeriya a yanka, a raba naman. Za ku ga yanzu ranar sallah ka je Annur, za ka ga shanu ga sunan an yanka ana ta raba nama. A ce embassy na Turkiya, embassy na Kuwait, embassy na sun zo sun yanka suna rabo, Qatar da sauransu. Ya halatta wakilta, ka wakilta a yi maka, amma ka yi da kanka ya fi ka wakilta. Sai dai yayin da ka wakilta babu laifi. Annabi Rahma ya yi layya da ko ya yi hadaya da raƙuma 100 yadda aka ambata, amma ya yanka ɗaya na biyu, sannan ya ba Sayyidina Aliyu ya ci gaba da sauran a matsayin mai wakilci. Shi yasa ya halatta a iya yin wakilta. Shi yasa aka ce annabi ya yanka da kanshi kuma ya wakilta an yanka. Sannan yayin da ka zo kai da kanka, za ka fi tsayawa ka ga abin ya inganta. Yanzu ka je mayanka ka ga yadda ake yankan dabba anyhow. Wata ma ba za ka gane ba azabtar da ita aka yi ta mutu ko yankawa aka yi. Da dama shanun da za ka gani an kawo ma har naman gabanka, har a kawo shi gida yana da rai, bai gama mutuwa ba. Saboda da zaran an zana wannan wuyan, kafin ta kai ƙasa za ka ga ƙafa can waje ɗaya, wuya can waje ɗaya, kafaɗa can an faffalle ta. To sai ka rasa shin an bari ta mutu ko kuwa wannan faffallewar ya raba ta da ranta. Alhali ana so in an yi yanka a tsaya a tabbatar da yankan ya ɗauki ran dabbar, ba azabtarwa ba. Ko kaji da za ka je sayan kaji, kaga an ɗan zana wuyan an jefa a ruwan zafi, a nan za ta ƙara mutuwarta. To baka sani ba gawa ka ci ko kowa yanka ne, domin dai ruwan zafi an san ba zai iya ƙyala irin wannan ba, musamman tafasasshen ruwa. Shi yasa ana yanka da dama mu muna ganin kawai mu nama za mu ci, bamu da matsala, su da Allah abinda suka yi ai an san sun iya waye waye. Ko environmental kaje za ka ji suna nuna maka kyamacin mushi da kuma irin wannan rashin tsaftar da ake yi. Don haka in an yanka a tsaya a ga tabbatar da ta gama shurawa, ran ya fita, to sannan a ci gaba da duk abin da za a yi. Da fiɗa da afka ta a ruwan zafi duka bai halatta ba a yi ba tare da ta mutu ba, sai an tabbatar da ta gama shurawa. Idan ka wakilta wani zai yanka da sunanka, to dole ya kiyaye ka'idojin yankan, ba wai yayi yadda ya ga dama ba saboda ai baka kusa. Daga cikin wakilci za ku ga suna baiwa foundation, irin mu'assasa khairiyya ko kuma jam'iyya khairiyya ko markaz daga marakis, ya yanka ya raba ga mabukata. So amma da za ka yi a makwabtanka waɗanda suke raye da kai inda kake raye, ya fi ka aika da su wata ƙasa. Amma babu laifi wata ƙasar da zai zamanto su suka fi talauci, ku kuma nan a wadace kuke. Kamar yadda muka sani, hatta zakka ta farilla an ba da wannan halarcin. Kamar yadda na bayyana a baya, ka iya ci amma ba a biyan mahauci da nama wanda ya ma fiɗa, ka ce ka ba shi naman a mamadin kuɗin fiɗa shi. Ko kana nan ko baka nan, In ka ce mahauci, to ya tabbata bayan an biya shi haƙƙinsa ne, to kuma ga wannan sadaka, babu laifi. Amma ba za a ce ba misali, to kaga dai yanzu tun da kai kai aikin nan, yanzu ɗauki cinya guda ka tafi, sai an jima, kuma sadaka muka, ka san kayan layya ne. Wannan bai ba. Idan ka wakilta wasu ka ce su yanka maka, to lallai ne sai ka tabbatar da sun yanka, sannan za ka yi aski, kuma sannan za ka cire farauta, kamar yadda muka san cewa a baya an hana maka. Ba kawai batun da na wakilta shikenan ni bari in ci gaba da sha'ani na. A'a, yanzu cire farauta da cire gashin jiki ba a kan masu wakiltar ka yake ba, a kan ka yake, kai da za ka yi layyas. Wani zai ce ina da mahaifina ya rasu ko mahaifiyata ta rasu, tunda an ce ana iya wakilta, zan iya yi masu layya? Amsa shine yadda na bayyana a baya, ya halarta kai ma ɗan uwanka ko ‘yar uwarka ko mamanka ko babanka da suka rasu, ya halarta kai masu layya, ka ce Allah ya kai ladar zuwa gare su. Kuma yana daga cikin ayyuka na lada da yake isa ga mamaci, kamar ka yi masa sadaka ne. Amma da wasiya ya yi, to a wannan wasiya shi ba ma ya kamata ba ne, wajibi ne a cika masa wasiyar shi a yi mashi, amma kada ta wuce 1/3 dukiyar da ya mutu ya bari. To kenan da mamaci zai yi wasiya a masa layya, amma sai a iske bai bar dukiya ba, ko abin da ya bari ba zai sai abin da ya ce a yi ba, to nan ba wajibi ba ne sai an zartar da wasiyya, domin bai bar abin da zai zartar da wasiyyar ba. Amma in ɗan ya ga zai iya sa kuɗin shi, to dama mun yi bayani a fatawar baya. Saboda haka za ka iya yin sadaka kai ma mamaci layya, kuma ka yi abin da yake kyautatawa. Amma da za ka ce to shi ma ka sa shi a cikin ladar layyarka da za ka yi taka ta kanka, shi ma ya yi. Don haka ladar zai shafi mai rai, zai shafi mara rai. Shin dole sai an cinye naman layyaran nan ko ciki zai kumbura? Zahiri zai iya kai wata kana lasa, ba laifi ba ne, kuma ba rowa ba ce. Sannan za a iya raba shi kyauta ɗanye, kuma za a iya raba shi kyauta soyayye, duka sadaka ce. Wani yana ɗaukar in ba ɗanyen nan ka ba da ba, ba kai sadaka ba. Soyayye ƙwalama ka raba, kwaɗayi ne. A'a, ai akwai wanda bai da hanyar sarrafa wasu. Amma da za a ce mutum yana da family, to ka bashi wanda shi zai sarrafa yadda yake buƙata, dafawa ne, soyawa ne, gasawa ne, ya fi kyautayi da girmamawa gare shi fiye da kai ka soyo shi kuma an ce mashi olsa baka cin soyi, yana kallo yana haɗe mai sai dai ya ba yara. Ba haka ya kamata ba, domin ka sarrafa ba yadda yake so ba. Hukunce-hukuncen layya da abin da ya shafi abin da za a ce na falalata da sauransu yawa gare su, kamar yadda muka ji wannan wasu kaɗan ne da na ɗan tsuntsunto mana. Nake jin insha Allahu na ci dunin mafi yawancin abin da za ku buƙaci sani game da wannan ibada wacce take zuwa sau ɗaya a shekara. Akwai tambaya? Wa alaikum salam. Kun ga 8:24. Haka ne. Wa alaikum salam. Nan sallama, can sallama, duka na amsa. To, Mala Ismail.
Na maganan kama baki, ka je idi ka dawo ka yanka dabban ka, ka buɗe baki da shi, ya inganta wannan?
Wannan ya tabbata cewa yayin da kai layya To yana da kyau ranar Idi kada ka ci komai har sai ka dawo ka buɗi baki da abin layyaka, amma ba farilla ba, ba wajibi ba, ba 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 ba. An so hakan in zai yiwu. Wanda bai ba, bai shafi layyar shi da komai ba, kuma bai yi saɓo ba. Ya kamata mu gane wannan. Sannan in za a yi layya a mamadin wakilcinka, in dai kai za ka yi layyar, to kai ta shafa. Amma in dan gida da yara da mata za a yi layya, baban zai yi, to shi kadai baban ne zai kama baki, su su ci abin da za su ci, bai shafe su ba kama bakin. Kuma ba azumi sunan shi ba, sunan shi kame baki ga wanda zai layya kadai. Na'am.
Ana iya ba wanda ba musulmi ba naman layya?
Kwarai kuwa.
Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, kace manzon Allah ya yanka raƙumi, yankawa ya yi ko suka ya yi?
Duka biyu ta tabbata, suka ta tabbata, yanka. Kuma ko yanzu ka je inda ake sarrafa raƙumi, za ka ga ana masa biyun, ana soke shi, ana yanka shi kamar yadda ka ga ana yanka sa, a ɗaure, a juya wuyan, a yanka. Akwai kuma suka wanda akwai daidai tsakanin kafaɗar shi da wuya, akwai daidai kwaroron da da an ɗora wuƙa aka ja shi kenan, shine mamadin yanka, suka sunan shi.
Na ƙarshe kuma malam, shi mai layya dole sai ya ambaci ainihin sunan wanda yake so ya layya ne, ko in wani kamar yana yanka masa, dole sai ya ambaci sunan?
Duk wanda za ka yi layya da sunan shi, za ka ambata dalilin da ya sa, amma ba ana nufin wanda zai musharaka ba. Misali da ya ce "Allahumma hadha anni wa an ahli baiti", kaga suna ne am. This one is for my own self and my family, that's all. Ba sai ka ce Hajiya Zainaba, Hajiya Lantana, Hajiya Asma'u ba, haka ake nufi ba. My family shikenan ya isa. Yawwa. Amma yayin da kai ka ba da wani ya yanka ma, to sai ya ce "Ya Allah, ga ragon layya Alhaji." Alhajin da ya bashi yanka, kada ya shiru mukusa ya yanka, dan ba nashi ba ne, shi wakili ne. Saboda haka "Allahumma hadha an fulan", ya Allah, wannan na wane ne, rabbana taqabbal minhu, Allah ka karɓa masa. Kace ko da Yarabanci.
Malam, in ka ba mutum da iyalanka,
Salamu alaikum.
Ga wani nan ya ce idan ka ba mutum ya yanka ma iyalinka,
Don haka zai siya abu sunan matan.
idan har ka ce wannan na hajiya wance ne, to dole sai ya ambace ta.
Malam, ba samu ba sa haka ba.
Ba wai na ce maka wai yau ka koya ba, abin da nake nufi mana a sani cewa duk yadda za a ce ta wane ce, yayin yanka ta sai an faɗi mai ita. Ma'aiki alaihi salam ya faɗi haka. Shi mai yankan shi ne ke ambata wannan, "Allahumma hadha anni wa an ahli bait", ya ce wannan nauni kuma da iyalina. Da ya tashi yanka na biyu, don ya nuna ya sha bamban, sai ya ce "Allahumma hadha an amman lam yadhbah min ummati", ya Allah, wannan na wanda bai samu ya layya ba ne daga al'ummata. Kaga dan ya hidda kanshi, dan kada a ce shi ma ya yi abin ga. To da mukus ake yi, ai duk sai ya tafarɗe su ba magana. Shi yasa ba daidai ba ne ka ce ai na ba malamin yanka, ba ruwana, ni dai na yi niyya, Allah ya sani, saboda haka shi kuma ya je ya ta aiki. Ya sha bamban. Kuma kaka ce jiya ba haka aka yi ba, shekaran jiya ba haka aka yi ba, duk ba ta yi ba kenan. A'a, wani kuskure ne da aka gano, sai a gyara a bana abin da ya gaba.
Dangane da maganar aski ya riga mutum da kuma yanke kumba, daga gobe ne zai fara ko kuwa daga daren?
Na'am. To dai tunda an ce an ga wata, ai kaga yanzu an fita Zulqa'ida, an shiga Zulhijja. Shi watan da aka gani ba na Zulqa'ida ba ne, na Zulhijja ne. Sai ya sanya a Ramadana da zaran an ce maka an ga wata, zaka ji an ce yau mai tarawihi. Me yasa? Daga yau ɗin nan mun shiga cikin, saboda haka wanda bai aski ba shi ya jiwo. Alaikum salam. Ni dai na yi. Eh.
Yana cikin ƙa'idojin.
Ka ce?
To ba za ka iya ɗaukar na wani ba.
Eh.
An ce dukiyar shi ko ɗau.
Yawwa, wannan ya sha bamban. Ba za ka ɗauki na wani kai layya ba sai in shi ya ɗauka ya baka. Amma ƙarar hadithi ya ce anta wa maluka li abika, ɗa game da abin da ya shafi dukiyarsa, tasarrufin mahaifi cikin dukiyar ɗansa ya sha bamban da wanda ake labari. Yana da kyau ka nemi jin daɗin zuciyarsa sadda za ka yi amfani da dukiyarsa. Amma idan har kai ba tare da saninsa ba, shari'a ba za ta ce abin da kai ba bai ba, domin da dukiyarsa da shi duka na mahaifinsa ne. Amma ba ana nufin maka a wannan bai da wani ‘yanci ba, komi ya mallaka kawai kai ta yadda ka ga dama da shi. Akwai da dama iyaye masu kallon wannan abin ta haka, sai ya zamanto sun sanya 'ya'yansu cikin halin kakanikai. To bagana ake na ragon layya, sai ka samu a turaku na ɗanka ga wani rago mai kyau, yana da kyau nuna masa, to kai yaro kaga dai bana ga yadda ta kasance, zan yi layya da wannan. To baba a yi haka, yana ɗan susa ƙiya, haka za a yi mana, kaga ya dai yadda ya gamsu, to shikenan baba ba komai. Ya fi kawai ya zo ya iske ragon nan baya nan, me ya faru? A ce ai tsoho ya yi gaba da shi, sai ka ga kwata-kwata an samu matsala. So yana da kyau ko da aka ce kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne, amma musamman yaran yau yana da kyau ka sa siyasa. Ba daidai ba ne ba ka ga cewa kila kai ka karanci wannan, shi fa bai karanta ba, abinda aka gaya masa mahaifin shi ma za ya iya kai shi ƙara kotu. Ko ba turawa haka suke nunawa ba? Tunda dai shi yanzu he is matured, ya kai 18 years, saboda haka yana da yanci, in baba ya kawo yawa a maka shi kotu, a ɗau lauya. So kai da kake rayuwa irin wannan zamanin, kaga ba za ka yi hawan ƙawara ba da dukiyar ɗanka. Saboda haka gaskiya ne, a dukiyar ɗanka ka iya samun ragon layya kuma ya yi layyas, amma ka munanta, domin kamar yadda aka yi cewa ko da aka faɗi akamul amwalin nasu bi gairi tibin nafs, cin dukiyar mutum ba tare da ran shi ya so ba yana daga cikin abin da ke so rai. Kuma kila duk sai an kai komo ka je ya ce ai shi ma wani ya kawo mashi ajiya, kai kuma gashi kayanki, sai kai ta mazurai. Ce wani ina ruwa na ka biya su. Kaga an ji nauyi kuma an ji kunya. Shi yasa dai yana da kyau ka tuntuɓe shi ɗin, amma ya halatta ka yi amfani da dukiyar ɗanka ko bai baka izini ba a shari'ance. Sai dai yadda na ce maka, a zamanance ka je ka haya ko da ya kai ƙara. Na'am, tambaya ta gaba. Ga wani nan ba a amsa tashi ba.
Ko iyalin mutum da zai yi musharaka da su ma za su yanke amin daina yanke akaifan da sauran waɗanda.
Na bayyana ba za su daina yanke komai ba, su kawai dai suna cikin tarayya ne na lada. Don haka su za su yi askin su, za su yi kitson su, za su yi duk abin da ya kamata suke so za su yi. Shi ma fa ku zo kuna cewa ni fa yanzu fa askin nan ne tashin hankali da za a ce ba a yi, ba a cire farauta, kuma duk haka zan ta zama. Shari'a ta ce an neme ka ne da ka yi a babin ibada. Idan har wani abu ya sa kai ko da gangan ka yi shi, to dai ka munanta ne, za ka dukufa istighfari, amma layyarka ta yi. Ya kamata mu gane wannan. Amma wadda za a ce ya Allah wannan ni da iyali na, to su iyalin suna da ikon yin askin su, suna da ikon cire farautansu, dan ba su ba ne za su yi. Na'am, yalla bai.
Na raba mutane raguna kamar 10 na laya.
Haka.
Sai na yanka na wani ma. So dole cikin nawa ɗayan nan ma sai na sake fitarwa ne? Ko kuma ba dole sai na fitar ba? Har na ba da raguna.
Ya fitarwa.
Sadaka, sai na sadaka cikin nawa.
Za ka iya sa a ma farfesun shi ka shiga ɗaki ko ma baka raba waɗancan ba. Ba wata rigima, na gaya mana za ka iya cinye naman layyarka baka ba kowa komai ba, ba wanda zai ce ba ta yi ba, ta yi alayya. Amma aka ce idan so samu ne raba ta gida uku ko kuma yi aiki uku da ita, ka ci ka ciyar kai sadaka. To kaga wannan idan bai samu ba wanda zai ce ka munanta abinda kai layya ce kuma Allah ya karɓa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu da safe ne wani malami ya zo ya mana ɗan jawabi, ya ce ya ba mu a falalan kwanaki 10 nan, yadda aka sami kwanaki 10 nan. Ya kawo hadisi wai daga Abdullahi dan Abbas ne. Misali da ya ce kamar kwana ɗaya a cikin aka haifi Annabi Isa, kwana biyu Annabi Musa lokacin da ya shiga cikin ruwa ya yi haka dai har zuwa
Kaɗa'an ba hadisi ba aya.
Eh?
Cane ba hadisi ba aya ya ba ku dai?
A'a, ya wai Abdullahi dan Abbas ne kawai.
Ok, to.
Daga Abdullahi dan Abbas ne gaba.
To.
Sai ya je har ranar wani Arafat. Ya ce mana sai na Adam yana neman matansa Hauwa shekara 100 bai same ta ba.
Bai.
Sai ga malaka Jibril ya zo ya ce ga matanka. Sai da ba zai taba ta sha sai ka kawo uwar sadaki.
Duk a aljanna zaman da suka yi ba aure, sai a duniya za su yi aure.
Ce shi bai da komai.
Me yasa ake muku yawo da hankali a ce kuma hadisi?
Yawa, duka hadisin nan kwana 10 nan daga Abdullahi da Abbas ne. Ce to tun da shi bai da komai suna Jibril ce to ga kai
Ya kamata ku gane cewa annabawan duk da muke da su, Allah bai nassa ranar haihuwa ko ɗaya daga cikinsu ba, ba a hadisi ba, ba a aya ba. Cewa wannan kwana 10 dalilin falalarsu bai tabbata ba a wannan ma'anai kwata-kwata, kuma wanda ya kawo ɗin ya kamata ku tambaye shi a ina aka ruwaito hadisin.
Malam tambaye shi ya bar sunan.
An tambaye shi bai ka ansa ba. An tambaye shi ya ce zai zo da hadisi.
To, Allah ya kawo, in ya kawo mu ma muna bara. Muna bara, ka san wani lokaci Allah da ya shirye mu.
Malam ban gama ba.
Na'am, na'am.
Malam, muna buƙatar ƙarin haske ne saboda gaskiya yin bayanin nan kuma sun ce an challenge.
Malam ban gama ba.
Yanzu ku misali yanzu a wannan idan ana falalar 10 ga watan Zulhijja, wannan bayanin me zai ƙare ku da shi? To in ma za ka kawo abu wanda za a ce misali in ma falala ne, kuma dan zan bayyana muku falala me ya riba ta in ma annabi ƙarya? Dan kawai ku ku ji falala. Sannan duk lokacin da za a danganta abu da addini, ku sani fa malami a zamna akan kujerar karantarwa wakilin Allah ne. Kuma abin da yake faɗan nan Allah zai tsaye da shi gobe ƙiyama ya tambaye sa da ka wakilce ni sai na ce ka yi ƙarya ma mutane. Sannan duk abin da ya faɗa fa ya zama addini. Ko bai ce haka ba, akwai wani littafi da Ibn Qayyim ya yi, ya ce ka shaidin masu wakilta Allah su yi signing on behalf of Allah a matsalolin fatawa. Yanzu da zaran malami ya ce maka haka abin yake, ka je ka aikata, shi ta shafa, kai ta shafa. Shi sanya aka ce koma me idan baka tabbatar ba, to gara ka ce Allahu a'lam. Mala'iku yayin da aka tambaye su an bi ummin bi asma'i ha'ula'i qalu subhanaka la ilma lana. Amma akwai da dama wani lokaci ku yi haƙuri akan raina hankalin wanda ke zaune gabanka. Don me? Domin in an ce addini ba challenges, kyalewa za a yi, ana gaɗa kai ana kai abu ya kai masha Allah tabaraka. Wannan da ya ga kuna yi yana ganin kamar yas'aluhu wa yusaddiquhu, yadda ya zo a hadisi. Kuke abin ga kuna gaskata wannan gaskata fassarar ta kun yadda 100% abin nan da yake faɗi. Amma ku kiyaye abin da ya lalata addinin Kiristanci kenan, ba a ma fasto wata tuhuma ina hujjarka, duk ƙaryar da yi za a jinjina kai ne a ce ta yi. Ce sa zai kawo ƙarya ya ce shi prophet ne, an gaya masa wahayi ya zo masa, bana za a yi bala'i, za a yi gumurzu, za a yi tashin hankali, ku tara kuɗi ko kuma ba wanda zai fita nan. Akwai faston da na ga ya sa wasu cin ciyawa, ciyawa. Wani kuma ya kira ya yi alwala ruwa na zuba kansu, ba alwala ba, wanke ƙafafu da sauran shirme. Su addinin su ya lalace ne saboda ba a neman hujjar wanda ya ƙarya. Idan mutum yau ya zo ya zuba maku ƙarairayi kuka ce ya kawo hujja, gobe ba zai dawo ba. In ma ya ce zai je ya samo, in ya zo da shi ba kawai don kaga abu a littafi ba yake. Zan ce akwai littafin da aka kira Majmu'un Niyyati. Ko ka san littafi ne na 'yan kasuwar kantin Kurmi a kasuwar Kurmi a Kano suka tsaya suka yi shi don neman kwabo.
Kawai dan na iya larabci sai in ce majmu'un niyyati, gashi littafi ne, wai komi da za ka yi akwai niyyar shi. Ga yadda za a ce nawaitu dukuli gida, sai ka yi karatun shiga gida da niyyar shiga gida da irin wannan abubuwa suka tara aka kira shi majmu'un niyyati. Kuma sai ka ga kamar littafi ne da to wani sai ya je ya kwaso ma abin da ke ciki ya ce to yana nan a cikin majmu'un niyyati. Sai ka ce kaga ai sai da ya kawo mana har littafin. Amma duk sadda wane ya gano wurin mutanen da yake magana mutane ne masu neman kada ya ɗora su a shirme, ya bar su a bayyana. Kun ga Ƙur'ani cewa ya ka ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Maganar da kuke mun ji, amma akwai hujja, nan ba za ka banne in bauta ma Allah da zato ba. Kuma Imamu Khatibul Baghdadi yana cewa danganta magana daga inda ta fito ingantacciyar maɓuɓɓuga shine kaɗai ya tseratar da addinin musulunci ba a lalata shi ba. Da ba a tambayan isnadi a addinin musulunci da yanzu kowa ya koma shiriri ta yake bi, babu addinin na gaskiya. So kaga duk lokacin da mutum zai magana akan falalar wasu ayyuka bai kamata ya ma annabi ƙarya ba. Ko da an ce maka hadisin na nan Ibn Abbas ya faɗa, Ibn Abbas sahabi ne. Akwai littafi sukutun da aka yi aka kira shi Tanwiril Miqbas fi tafsiri Ibn Abbas. Kun san me yasa aka yi littafin? Daular Abbasiyya wadda ta biyo bayan daular Umawiyya ta kafu ne a matsayin daula ce ta jikokin Ibn Abbas. Sai ya zamanto malamai na neman shiga a fada. Sai Fairuz, ɗaya daga cikin waɗanda suka wallafa Kawamis, sai ya zamna sai ya wallafa wannan littafi. Ibn Abbas bai zauna ya yi wani tafsiri ba, shi ne ya tsara wannan. Sai ya ce zai tara abin da aka ruwaito daga Ibn Abbas a littafi guda, sai ya sanya mashi Tanwirul Miqbas fi tafsiri Ibn Abbas. Sai ma Tanwirul Miqbas ta ɓace, sai kawai ya zamanto sunan tafsirin me? Tafsirin Ibn Abbas. Me yasa yayi? Saboda zai samu fada ga jikokin Ibn Abbas. Kamar yanzu a ce ne na yi littafi na Shehu Dan Fodiyo, kana zuwa ga sarkin musulmi zai ce a wannan magana tamu ce, shigo daga ciki. Dan me? Domin girmama kakansu ne. To yanzu za ka ga danganta ma Ibn Abbas abubuwa da dama wani lokaci ya samo tushe daga wancan lokacin, amma ba dan yana da alaƙa da shi ba. Akwai asani har tafsiri, akwai isnadin da in an karanto ma shi za ka ji babu shakka wannan mutanen sun saurara daga Ibn Abbas. Amma wanda ba su ba za ka ga an yi ma Ibn Abbas ƙarairayi da dama wanda ba za su ma ƙirgu ba. Kenan dan an ce ma abun ya zo daga Ibn Abbas, kuma yanzu ma ya kamata ku gane abin da ya zo daga sahabi shi kaɗai, to za a iya samun abin da ya saba mashi daga wani sahabin daban, kuma dukka biyu ba zai zama hujja a kanka ba. Sannan zai yi su ijtihadi in ma har ya tabbata haka, amma akwai abin da za a ce an ruwaito daga sahabi ya zama hujja, amma akwai abin da za a ce an ruwaito daga sahabi ba hujja ba. Shi ma ilimi zai baka wannan. Misali, sahabi ya ce mun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna kaza, sai aya ta sauka. Malamai suka ce kaɗa'an wannan hujja ne, domin me? Shi dai ya rayu tare da annabin, ba zai kuma yi ma annabi ƙarya ba. Amma wasu abubuwa da zaka ga makamancin wannan, an haifi annabi Yunusa 1 ga watan Zulhijja, aka haifi annabi Ayyuba 2 ga watan Zulhijja, aka haifi annabi Yaquba 3 ga watan Zulhijja. Kuma in ka kalla sai ka ga kwata-kwata ba ma zamani ɗaya suka rayu ba, amma a lissafin sai ka ɗauka wata guda aka haife su, wani na bin wani, da aka haifi wannan jiya bul sai wannan ya tsako yau, sai wannan gobe. Kuma da zai yiwu ba zai ce maku 1 ga watan Zulhijja ba, ya gaya muku a wace shekara. Wallahi ba zai faɗi shekarar ba. Shekara ta nawa? Zai ce ba a hakaito shekara ba, to ya aka gane watan? Amma dai tunda liman na nan ya amshan muku duka nauyin.
Ai liman ma ya nemi hujja malam. Ai liman ya nemi hujja.
Liman ya yi ƙoƙarin tsiratar da ku. To dai lokaci ya yi, saboda haka kada mu ta tsawaita, kun ga hattara ta kusa. Abinda dai muka ji, Allah ya ba mu ladarsa. Kada a manta da darussan da muka gabatar. Farko, falalan 10 na Zulhijja. Mu ba mu ce an haifi Annabi Ayyuba da Yunusa da Saliba a ciki, amma dai mun faɗa abinda ma'aiki alaihi salam ya faɗa, ruwayar da tana nan cikin Sahihu Muslim da Bukhari, cewa ma min ayyamin al'amalu salih ahabbu ila Allah mithlu hadhihi al'ashr. Babu wasu kwanuka da Allah ya fi sha'awar aikin bayi misalin wannan 10 na cikin wannan wata na Zulhijja, wanda ya tsaya daga yau kamar yadda aka ji, kuma zai kama ranar Asabar Arfa, banda wannan mai zuwa, banda gobe, waccan ta gaba. Sannan Lahadi ita ce za ta kama ranar Idi. Wannan a ganin watan ƙasar Saudiya nake faɗi. Mu kuma namu na nan ban san yadda zai kama ba, mai yiwa mu bi shi, mai yiwa kuma mu ji wani sanarwar da ba. Bayan nan mun bayyana abin da ya shafi ibadoji da za a yi a wannan 10. Akwai azumi wanda za ka iya azumtar su, amma na Arfa ya fi. Sannan akwai ciyarwa, taimako, zikiri, tilawa da sauran dukkan alkhairai. Sai dai aka ambata maka layyana daga cikin muhimman abubuwa, kuma shine aka yi dalla-dalla akan matsalar layya, muka bi ta muka wawware gaba bayan gaba, wace dabba za a yi, me sharuɗa, me ƙa'ida, me me me, duka mun ji. Allah ya karɓa mana. Shikenan ko?
Amma na tambaya guda ta rage wannan.
To.
Asabar da aka ta kama Arfa, kuma an so a yi azumi ranar Arfa ga wanda zai aiki hajji. To kuma ga hadisi ya tabbata ba azumin da
Duk sadda hani ya zo, ka sani cewa kamar cewa ake cewa no entry, misali a zo a rubuta jikin gida ba a shiga. Kai kanka ka san gabanka mai gidan zai zo ya shiga. Saboda haka ba a shigan nan ba kowa ta shafa ba. Don haka hanin azumi ranar Asabar a Ramadana, kana azumi Asabar? To me yasa kake ba an hana ba?
A ai shi ba na fila ba ne malam.
Ba nafila ba ne. Wannan rashin nafila ba hujja ba ne. Duk nafilar da aka ce an hana yi, to nafila mutlaka aka hana, amma mai sababi an ba da dama. Yanzu da aka ce ba a sallah bayan la'asar, in ka shigo ba kai gaiso masallaci ba, banda kai ka iya yi. Magana haka take. Saboda haka ko nafila mutlaƙan ce aka ce ka ƙirƙiri azumin Asabar, sai kai kama da Yahudawa. Amma wannan ba ƙirƙira kai ba, an ce ma mai falala azumin Arfa. To kowace rana ya fada in dai azumin Arfa ne, to za ka yi shi da sunan na Arfa ba da sunan ranar ba. Shikenan? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.